Je garin Bichi.
A yau ne aka tabbatar da mai girma Sanata Barau a matsayin halattaccen ɗan takarar sanata.
Ba wannan ne zai baka sha'awa ba, ba kuma wannan ne zai burge ka ba, Kabiru. A matsayinka na ɗan jarida, sai mu fara gode wa Ubangiji, mu gode wa Abba Gida Gida. Abba Gida Gida mu gode masa, sannan mu gode wa Murtala Sule Garo, deputy gwamna ko? Kaga ai Abba Gida Gida ya ce, to Murtala, ka wakilce ni a garin Bichi, ka je ka kaddamar da Barau da kanka. Kaga ƙuri'a sai abin da aka gani kenan, ɗuri ɗuri za a yi. Ai buhu buhu za mu ɗauko ƙuri'a Kano ta Arewa, mun gode a Murtala. Kaga wai ana cewa wai shekaru, da yawa aka ce shekaru su ne hankali. To amma ni yanzu abin da na lura da shi, hankali shine hankali, ba shekaru ba.
Kai na baba, saboda me?
Ko an ce Abba Gida Gida bai san ya kamata ba, an ɗauko shi daga PA ya zama gwamna. To daga PA ya zama gwamna, ba gwari ma shi ya yi PA ba, ya ga halin gwamnoni kafin ya zo ya zama gwamna. Yanzu ai kaga ko ba komai ya ɗara shugabanninsa na baya.
Wanda ya ɗauki azumi babu niyya saboda rashin kuɗin sayan abinci, ina matsayin azumin sa?
Ai ba azumi ba niyya. Ai asalin azumi sunansa ya an yi niyya yake zama azumi. Ka ce wannan yi hirya shan ruwa da ruwa. Shi za ka ce wannan ba, amma in sunan abin azumi, to ai niyya ita ce farko ko? A cikin farallan azumi niyya ce farko, niyya.
Ai mamaki aka yi, kaza ta yi mafarkin tashi sama.
To.
Ta farka da ciwon kafa, aka ce a tambayi Garba mai zai faru.
Ya dan ne yau da ta ya nuna mata ga yanan kita ya sama, ya ga ta tsuguna, ya duba ya ga za tsuguna take. To wannan ai shirin ya dan ne Kabiru. Sai mu ci Allah ya sauƙi. Amma dai a nan Abba yana siyasar da muke so. Yau ga deputy gwamna Murtala ya kaddamar da Barau. Babu shauran shaki, shaidanu ku koma ku yi bacci, lokacin ku yayi, taku ta kare muku, babu sauran zancen banza.
Garba Kore ya sake nana da cewa kowa da kowa a Arewa ranar zaɓe shugaba Tinubu zai ba wa ƙuri'a da yawa da sauran kujerun APC baki ɗaya. Saboda an gano 'yan sabo tafiya buƙatar sa a ba su dama su je su wa shagaran walle 'yan ƙasa kuma ko oho.
To Kabiru, yau abin da muka zo da shi abu ne mai daɗi, mai muhimmanci. Mai girma shugaban ƙasar Najeriya Tinubu ya tabbatar da wata doka a kan dukkan 'yan fansho wadda kuɗinsu baya huce 70,000, wato ma'ana ya sare musu magani kyauta a asibitoci. Sannan kuma za a dinga kula da damuwarsu daban-daban bayan wannan na magani, to gwamnatin tarayya za ta biya.
Kuna da ƙoƙarin rubutu a allo, amma dai batun aje a yi satu makaranta shine aiki.
Allo da babban abu yake zuwa kuwa, da babban abu yake zuwa. Tun daga ɗalibin firamare zuwa na sakandare har jami'a, allo ai yana da tasiri. A allo ake gani, allo ake koya. Shi kuma idan an zo
Amma allon da ba a wanke shi, yaushe za a ƙara rubutun, a ƙara karatun?
In dai za ka zo ka tada rubutun jiya, za ka tarar ba shi aka yau ba. Kuma duk tsarin nan da ka gani, kiran alkhairi na gaya maka ka dinga yadda. In an yi kiran alkhairin da ansawa, ka ringa cewa to Allah ya tabbatar kuma Allah sa mu gani. Shi Tinubu ma yanzu baka ga wannan abin da aka ce na empowerment, duk matasa da mata da maza 75,000 biyar ɗin nan da ake alkawari, 80,000 ne ma ake samun ga nan. Duk ko ina ana mutane suna zuwa suna cire kuɗin su 75,000 ga nan
mutane. Da 'yan Najeriya suka ce ne, Alhaji Garba.
Sannan muka yi magana da kai da cewa kai Allah sa mu gani.
Amma kai da inuwa kai dan ce duk wanda ya dogara da ita zai tsinci kansa a rana.
To ai dai inuwa inuwa ce, kware ne inuwa ita sa mana. Kwa ga wancan karan ma da gaya maka na ce ka dinga godiya. Gashi yanzu kuma da yake dan jarida ne kai, gashi ka fito ka gaya min cewa Alhaji Garba, shugaban kasa ya cika alkawari, 70,000 70 ɗin nan da biyar biyar tana zuwa hannun mutane, ga nan mata da maza sun samu jari, masu alala su ne, masu soya gyaɗa su ne, masu yin kafa da wake suna yi, ga nan duk Najeriya gashi nan ana bayarwa. To bismillah.
Karen da bai iya haushi ba, menene amfanin gadin sa na dare?
Shi kare akwai wanda bai iya haushi ba, ya kan shi asibiti ba da lafiya. Amma aikin kare ai haushi, a cikin aikin kare haushi ne gaba gaba ai. Kare bai iya haushi ba, bai da lafiya, Kabira ne.
To ba ka tsammanin a bai 'yan fanshan su fito su gode da kansa mu ɗauka?
To in sun fito sun gode ko ba su fito sun gode ba, mu ba Allah muke gode da nima da Allah ya yi musu ba. Duk wanda kai ba murna, dan kai wa mutum murna yau kace barka arziki, gobe sai a yi maka. Haka Allah ya faɗa. Duk wanda yake wa al'umma murna sun samu rufin asiri, to gobe shi ba sai a masa murna da ikon Allah. To mu je garin Bichi.
A yau ne aka tabbatar da mai girma Sanata Barau a matsayin halattaccen ɗan takarar sanata.
Ai ba wannan ne zai baka sha'awa ba, ba kuma wannan ne zai burge ka ba, Kabiru. A matsayinka na ɗan jarida, sai mu fara gode wa Ubangiji, mu gode wa Abba Gida Gida. Abba Gida Gida mu gode masa, sannan mu gode wa Murtala Sule Garo, deputy gwamna ko? Kaga ai Abba Gida Gida ya ce, to Murtala, ka wakilce ni a garin Bichi, ka je ka kaddamar da Barau da kanka. Kaga ƙuri'a sai abin da aka gani kenan, ɗuri ɗuri za a yi. Ai buhu buhu za mu ɗauko ƙuri'a Kano ta Arewa, mun gode a Murtala. Kaga wai ana cewa wai shekaru, da yawa aka ce shekaru su ne hankali. To amma ni yanzu abin da na lura da shi, hankali shine hankali, ba shekaru ba.
Yanzu Ko an ce Abba Gida Gida bai san ya kamata ba, an ɗauko shi daga PA ya zama gwamna.
Saboda me?
To daga PA ya zama gwamna, ba gwari ma shi ya yi PA ba, ya ga halin gwamnoni kafin ya zo ya zama gwamna. Yanzu ai kaga ko ba komai ya ɗara shugabanninsa na baya, domin shi yanzu aikinsa kashe wuta. Baka ga abin da aka yi da Kawu Sumaila bane da Kabiru Alhassan Ririn?
Na gani an haɗa sa duhu, haske kuma an ce ya ɓace.
To kaga tun da yaushe makiya sun koma suna zazzaɓi, suna lalata musu allura a kasuwar na asibitin nan na Sumaila ga sunan. To duk wannan abin da kake kallo shi yasa aka ce aka samu jagora komai sai ya tafi kalau. Abba Gida Gida muna godiya.
Amma da Garba ga tambaya.
To bismillah.
Wanda ya ɗauki azumi babu niyya saboda rashin kuɗin sayan abinci, ina matsayin azumin sa?
Ai ba azumi ba niyya. Ai asalin azumi sunansa ya an yi niyya yake zama azumi. Ka ce wannan yi hirya shan ruwa da ruwa. Shi za ka ce wannan ba, amma in sunan abin azumi to ai niyya ita ce farko ko? A cikin farallan azumi niyya ce farko, niyya. Ai duk abin da ba niyya sunansa shiriri ta ba a fara ba. Eh.
To ai mamaki aka yi kaza ta yi mafarkin tashi sama.
To.
Ta farka da ciwon kafa aka ce a tambayi Garba mai zai faru.
Ya dan ne yau da ta ya nuna mata ga yanan kita ya sama ya ga ta tsuguna, ya duba ya ga za tsuguna take. To wannan ai shirin ya dan ne. Sai bace Allah ya sauke. Amma dai a nan Abba yana siyasar da muke so. Mun gode Allah, mun gode.
Yau ga sanata ga mataimakin gwamna Garo.
Yau ga deputy gwamna Murtala ya ƙaddamar da Barau. Babu shauran shaki, shaidanu ku koma ku yi bacci, lokacin ku yayi, taku ta kare muku. Babu sauran zancen banza.
Masu ɗaukar makata su girgizo gidan rana a tsakiyar kasuwa, ina matsayin sa a yanzu?
Ai sun zama hoti ho kuma abin nan da ake cewa babu ku ba alamar ku sun zama aikin banza. Ai dan giya ne ya tuba, kana ji Kabiru?
Da ɗan giya ya tuba me ya faru?
Da ɗan tuba ya tuba ya ga motar giya ya ce to mu dai mun gama namu lodin. Ku ku halallu da ba ku kare ba ku je kike kai musu zita loda mu ku astaghfirullah mun tuba. Eh, to kaga ba su ba sharri, Allah ya kiyaye.
Alhaji Garba kana yawan kwatance da giya ko dai ka dana ta baya?
A ai lokaci ne, zabani ne, abin da na faɗa wannan babu shine zan yi laifi ai. Ban halatta ta ba kuma bace tana da kyau ba ko? Ai misali ne.
To ga labarai a jihar Zamfara.
Zamfara babban gari, garin Yari.
Limaman Juma'a kimanin 4,000 ƙarƙashin jagorancin sanata Yari sun amince za su sake zaɓar shugaba Tinubu, wanda ya roƙe su su yi wa jihar Zamfara da Najeriya addu'a ba ƙaƙƙautawa.
Kabiru, wannan limamai na masallatan Juma'a gaba ɗaya na jihar Zamfara kaf ɗinsu su 3,881. Kana ji?
Na'am.
To, ko mutum yana ƙaunar Allah ko baya ƙaunar Allah sai mun gaida Yari, mu jinjina wa Yari. Kuma mu yi kira ga sauran sanatoci su ma su koyi da Yari. Ai ka ce a zo ma a zo shine isa ko?
Gaskiya.
Ka duba yawan.